Kada ka yi fito na fito da mahassada domin yaƙarsu, domin hassada ga mai rabo taki ce. Duk wani da yake yi wa ɗan uwansa hassada, to tamkar yana zuba masa taki a cikin gonarsa ne. Kuma babu yadda za ka yi da ikon Allah. In dai har za ka yi hassada ko baƙin ciki da abin da Allah ya ba wa ɗan uwanka ko ya azurta ɗan uwanka da shi, to ɗan uwa kana tare da wahala da wulaƙanci da tozarci a rayuwa. Ubangiji Allah babu ruwansa, yakan iya azurta ɗa ya bar uba cikin talauci. Yakan iya azurta wani talaka da kasan shi da mai kuɗi ya koma talaka ya ƙasƙanta. Yakan iya ƙwacewa daga hannun mai akwai ya ba wanda babu. Wannan duka iko ne na Allah, duka Allah shi ke ƙaddara wannan ɗan uwa. Za ka iya samun yaro ƙarami da arziki, kai kuma babba ka shafe shekaru a duniya ba ka da wannan arzikin. Za ka iya samu takalmi kake siyarwa ko rake kake siyarwa sama da shekara 20, 30 ba ka yi arziki ba da wannan sana'ar. Amma wanda ya zo a shekara 4, 5 sai ka same shi da tarin arziki, da gida, da mota, da kuma iyalai. Wannan iko ne na Allah. Ba sana'ar ba ne yake nuna cewa za ka yi arziki. Ai da yawa suna siyar da abubuwan da wasu masu kuɗi suke siyarwa, amma kuma kaga ai ba su yi arzikin ba. To in Allah ya nufi mutum da yin arziki, to insha Allahu za ka yi arzikin. Kai dai ka kwantar da hankalinka ɗan uwa. In lokacin arzikinka ya yi, da zarar lokacin arzikinka ya yi, wallahi za ka samu. Babu mai iya tarewa, babu mai iya hanawa idan Allah ya ƙaddara za ka samu. Don haka Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Amma hassada ga mai rabo taki ce. Kai dai kawai ɗan uwa, saki kowa kama Allah, saki kowa kama Allah. Ka yi ta istighfari, hailala, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi ta yin addu'o'i akan abin da Allah ya baka, ko da bai baka ba ma, ka yi ta dagewa da yin addu'o'i a kai. Wallahi babu mai ganin bayanka sai Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya shirye mu baki ɗaya, Allah ya ba mu ikon gyara rayuwarmu da tsaftace abin samunmu da kuma rayuwarmu da kuma inda muke kasuwancinmu. Amin ya hayyu ya qayyumu.